Ce da ta yi soyayya da saurayin da bai da kuɗi, komai ƙuruciyarsa gwara tsoho tukub mai uwar kuɗi. Amma fa wata ta ce, Allah ya kiyaye, me za ta yi da ragowar majina? Wata ta rage, ta fi son sabon saurayi mai jini a jika ko don ta more rayuwarta. Wata kuwa cewa ta yi, ai auren tsoho da kuɗi duniya ne, shi ne zai ririta ta, ya tarairaye ta, ta ji daɗi ta huta, har ma wani na kusa da ita ma ya huta. Amma fa wani mai dalilin aure da ke dillancin haɗa sunnar ya ce, ko tsofaffin ma sun fi son mai ‘yan abubuwa a hannu, don inkiyarsa ma mai haƙorin tasa ake gaya masa. Kuma ba wai iya ‘yan auren farkon kawai ba, har da masu neman ƙari, wai duk sun fi buƙatar mai haƙorin tasar. A hannu guda kuma an yi sunan wasu maguna guda uku, a hannu guda kuma an yi sunan wasu maguna guda uku, sai dai kuma kafin sunan wasu sun sace mai jegon. Dalilin da ya sa ita kuma mai magen ta kwanta gadon asibiti. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilimantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma ni ce zan gabatar muku da shirin na Baba Suda na wannan lokaci. Amma kafin mu tsinduma ta cikin shirin, za mu fara da karatun labarai a taƙaice daga bakin Zainab Aminu Bakori.
Ƙwararren likitan matan nan da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Kawu Magashi, ya ce dalilai da dama ne suke jawowa mata suna kasa haihuwa da kansu har sai an yi musu tiyata an ciro musu ɗan. Dr. Magashi ya bayyana hakan ne a ganawarsa da gidan rediyon Dala lokacin da yake ƙarin haske kan dalilan da suke jawo ana yi wa mata masu juna biyu tiyata da yadda wasu suke cewa yanayin abincin da mata suke ci ne yake janyowa. A nan kuma ɗaliban kwalejin ilimi ta tarayya da ke jihar Kebbi da suka rage a hannun 'yan ta'adda sun sami 'yanci sakamakon sako su da ɓata garin suka yi a yammacin jiya Litinin. Shugaban ƙungiyar iyayen yara da aka sace a kwalejin, Malam Salim Kawoji, ya shaidawa manema labarai cewa ɗaliban su bakwai sun baro hannun 'yan ta'addan ne tun daren Lahadin nan kafin daga bisani kuma aka danka su a hannun gwamnatin jihar ta Kebbi. A nan kuma wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa an shafe shekara 8 ba tare da wani ci gaba ba a ƙoƙarin da duniya ke yi na rage mutuwar mata masu juna biyu da jarirai. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
An gaishe ki da karatun labaran, sai kuma saƙon ra'ayoyinku da kuka turo mana kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun wani tsoho dillalin ba da hayar gidaje da ya hana wani mai shirin angwancewa kuɗin hayarsa da zai kama ɗaki su tare da amaryarsa. Ƙarshe kuma da matashin ya dage sai an bashi ya yi auren, ya ce masa ya yi auren ya gani, in yi wasa sai ya mayar da shi fanko gwangwanin motar da babu inji. Daga bakin jakadanmu Adamu Sani Fagge.
Salam Baba Suda, wannan dillali ya yi mummunan furuci. Allah ya shiri masu hali irin nasa, kai kuma ango Allah ya kiyaye gaba, in ji Binta Umar Baso. A gaskiya Baba Tsoho kayi ka tobara, ita dai dama magana zarar bunu ce, sako daga Jabir AS Fulani. Kai Baba Tsoho, ai wannan ba wasa bane, ya kamata a faɗi alkhairi ko ai shiru. Daga Alawiya Tudun Fulani, tabɗijan lallai Baba Tsoho kayi gangancin barin zance irin wannan magana, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Daga Sagir Saga Yar Gaya, Abban Hafsa. Shi ko saƙon Zubairu tsohon soja Dawakin Kudu Ƙofar Yamma cewa yayi, to fa dama ai baki shi ke yanka wuya, amma duk da haka ka dage da addu'a domin ita ce mafita kawai. To al'umma ya kamata dai mu dinga kula da harshen mu, in ji saƙon Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Haba Baba Tsoho, ka ji tsoron Allah ka bar shi ya raya sunna, kuma dama baki shi ke yanka wuya. Sako daga Abba Kima Gurjiya. Za mu karkare da saƙon Sharif Kamal Dukawa. Matashi kar ka ji komai, dillali bai isa ya maka komai ba sai abin da Allah ya yarda, ka yi aurenka kawai.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda ake turka-turka da gwagwarmaya kan wanda yake son ka daban, wanda kuma kake so daban, a yi ta hawa ana kuma sauka tsakanin 'yan mata da samari da zawarawa da magidanta, wannan yana sai wannan, wannan kuma yana sai waccan. Kuma duk a hakan sun kai kansu ne a tallata su wajen mai dalilin aure. To amma inda gizo yake yin saƙar shi ne da yawa yawan 'yan matan da zawarawan ba sa son irin mazan da suke son su tsakani da Allah. Haka za su bige da hange-hange da kwaɗayin auren hutu a gidan da za su huta.
Ko da kuwa mijin da bai dace da ita ba ne, wato dai sa'an gyatuminta ko ma sa'an kakanta, ita dai in dai za ta shiga gidan za ta ci abin da take so iya son ranta, wani nata ma ya ɗanɗana har ya yi guziri, wani lokacin ma a ƙulle har gida a kai masa, in dai hakan ta tabbata ita ba ruwanta da tsufan shi. Har ma wata a cikin irin waɗannan matan ta ce tana tsaka da soyayya da saurayinta aka kawo mata hoton wani tsoho gashi da fari da kuɗinsa. Ai kuwa nan ta yi sauri babu jira ta saki wancan ta kama alhajin birnin ɗan tsoho, a yanzu haka har an sa musu rana, kuma ta ce ita ba ruwanta da tsufansa tunda ta san za ta huta in ta auri abinta.
Muna cikin soyayya da ni da saurayina, ina son shi, sai aka kawo min hoton wani dattijo, amma fa mai kuɗin gaske ne. Yanzu ma na yi accepting, an kusa ma bikin, an sa mana rana da ni da shi. Zai kula da ni ba kamar yadda wancan ba, tunda shi wannan kin ga yana da kuɗi. Kin ga ai zan samu kulawa. Shi kuma wancan kin ga gaskiya to ina dai son shi, amma ba wani kuɗi ne da shi. Na fi son auren mai kuɗi saboda zai fi kulawa da kai, sannan kuma zaka ji daɗi, zaka huta. Shi kuma kin ga wancan inda zan aure shi ma to dai sai a hankali gaskiya.
A zantawar mu da wata ita ma ta ce ai tsofaffin ma sun fi iya soyayya.
Tsoho in dai da citta ai yaro ne, me zai hana? In dai da yan kash, ke baki san ma tsoho ya fi iya soyayya ba. Idan ka yi mashi shagwaba zai ce ya aka yi ne, dandanan zai miki abin da kike buƙata. Shi ko saurayi fa kina faɗa masa dandanan zai hau kai miki dai haushi kamar dai kare.
Amma fa wata da muka zanta da ita ta ce Allah ya kiyaye ta auri tsoho, don ta san in ta aure shi ba za ta more rayuwarta ba, saboda ragowar wata ne da kayan majina, don haka ita tsakaninta da tsoho sai gaisuwa.
Ƙwara in auri saurayi mai jini a jika, shi kwa tsoho fa gashi nan ya kusa mutuwa, ya kusa gangara a rami, me zan yi da wani tsoho? Ai ƙwara saurayi ɗan cararas.
Shi ma Rabi'a Ado mai dalilin aure a zantawar mu da shi ta wayar tarho ya ce mafi yawan mata idan sun zo neman miji sai su ce a samo musu mai haƙorin tasa, wato dai mai kuɗi ko mai tsufansa, kaji 'yan son banza.
Akwai wanda kuma za ga samari ne haka ne wanda dai ba irin yan yanyan ɗin nan ba, na ce yanyan ina nufin yan bana bakwai ɗin nan ba, wanda sun daɗe ba su aure ba, sai kuma wanda shi kuma za ki ga mijinta ne ya mutu, ita za ta kawo kanta. Shi namiji ya san wacce yake so. Misali wani zai ce miki mai jiki, wani ce mai jiki, wani ce doguwa, wani ce a daidai. Misali ko jiya ma na samu wata da tace ita mai kuɗin take so kuma tsohuwar ce. Ta ce in dai ina da kuɗi, shi na ake ce masa mai haƙorin tasa, in kuma 'yan mata ne alhajin bana.
Ya kuma ce idan su matan sun nemi mai kuɗi ko mai tsufansa, su kuma mazan sai su ce ai su fara suke so, a nan suka fi kauri.
Da yawan mu yan birni mazan ka taɓa sai ce yana son faran mace, faran mace, faran mace. Saboda haka to wannan dalili ya sa matan suna ta yi wa kansu wannan bilicin ɗin da kuma yin allurorin nan. To wannan ya haɗa musu da abubuwa, su ko mazan suna zuwa da yau da farar ce ke sai namiji zai ce ba matsala. To daga lokacin da kuma ya aure ki kina kuɗin yin wannan allurar ko kuma allurar ta yi expire, kin ga natural hasken ki ko kuma kalar ki, daga nan kuma sai rigima ta ɓalle.
To don tabbatar da yadda al'amuran mazan suke, mun so jin ta bakin wani da shi ma ya je yana neman a tallata shi wajen ko zai yi kasuwa shi ma ya sami ‘yar farar tun daga wuri ga waina, amma wai sai ya ƙi magana.
Ina da wani bazawari guda ɗaya. Ga shi nan dai a tsaye a kusa da ni. Sani ba ko zai dai magana in ji wacce iri yake so.
To bara mu.
Ne gida Allah za ka yi magana da irin matar da kake so kai a tsakaninka, amma magana da ake da ɗan rediyo. Bismillah. To ya ce ba zai magana ba.
Wannan labarin dai shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma kafin mu fara da naku, za mu fara ɗaukar na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To kamar yadda dai maudu'in yake ne, masu sauraro sun tafka muhawara musamman ganin yadda masu dalilin aure suka taka rawa a maudu'in na wannan rana. Matan da suke kai tallan kansu wajen masu dalilin aure sun fi son mai kuɗi ko mai tsufansa, su kuma mazan sun fi son fara ko da mai ya ce. Wai shin waye suka fi nuna zulama a fili? Ai kuwa masu sauraro suka haɗa da Ibrahim Bado Hotoro ya ce matan ne ke aura watakila Ke za ki zo da kuɗin. Nura Ali ya cirbe shafke ya ce ai normal ne, kowa ya nemo kalan matar da yake so, wataƙila hakan ya taimaka wajen rage sauran rabuwar aure. Mustapha Sufiyanu ga ya ce Baba Suda, wannan lokaci tsakanin maza da mata kowa yanzu yana da son zuciya. Su mata suna son mai kuɗi, kuma maza muna son mace farar gawa wacce an mutu an bar mata kuɗi. Fatan mu Allah ya ba mata na gari. Hafizu Hamisu Rogo yake cewa Baba Suda, ai matan sun fi nuna zalama, gwara ma ku aure mu a haka me kuɗin tare a ji daɗin tare, idan ko kuka ki to ai ko da mun yi kuɗin mu masu 'ya'yan masu kuɗi. Baita Abakar da tsaka ce duk wanda Allah ya so shi da arziki to wallahi babu makawa sai yayi. Ubangiji ya ƙara azurta mu duniya da lahira baki ɗaya. Abdullahi Isa Gazanya, ga saƙon ka kake cewa gaskiya ba su da mata akwai nuna san abin duniya, domin da alama zamani yana shan taɓarɓarewa, waya ce mace ta kai kanta tallan kanta. Muna addu'a Allah ya kyauta ya za amma mata na gari. Musa Haruna Matage yake cewa matan da suka fi son mai kuɗi duk tsufansa, ke da kika kai kanki talla menene sai kin zaɓi wanda zai siya. Hassan Sa'id ya ce to shikenan, a gaya wa matan da suke jiran masu kuɗi su ci gaba da jiran su. Alhaji Aliko Dangote da Alhaji Abdulsamad Buwa. Su kuma mazan da suke neman farar mace su ma a gaya musu ci gaba da jiran sukari na kafur da Aishwarya Rai. Allah ya sauke, kowa ya ɗauki buri ya sa a zuciyarsa, shi yasa ake shan wuya. Adnan Sulluba mun jibir yake shi fa Allah na kowa ne, kawai ki ba Allah zaɓi. Idan Allah ya baki miji mai kuɗi ki gode wa Allah, idan ku ya baki talaka shi ma sai ki gode masa, domin shi ma wannan talakan zai iya zama hamshakin mai kuɗi. Abdullahi Isa Gorka, ga saƙon ka kake cewa basu da shi ma mai dalilin aure ba koyaushe yake samun wacce yake so ba, da fatan yan mata su gane su riƙe wanda Allah ya zaba musu hannu biyu domin gujewa yin kwantai. Sunusi Sani da Allah yake cewa gaskiya maza masu son farar mace sun fi nuna zalama, shi yasa wasu matan suke amfani da man canja kalar fata, amma abu mafi kyau shine kowa ya nemi zaɓin Allah. Sunusi Saluhu yake cewa mata sun fi nuna zalama domin su abin duniya suke nema, yayin da Rabiu Joga unguwa uku yake cewa ba su da ai kowa yana da nasa laifin, mu ma matasan mun fi son mata masu dan abin hannu komai munin ta kuwa. Yayin da Musubahu Awaki ya kasance da sako na ƙarshe yake cewa ba su da su dai abin a fili yake, ai waɗanda suke kai tallan kansu saboda masu kuɗi sun fi zalama. Wasu kenan daga cikin tarin sakonnin ra'ayoyi masu suka kaɗa wannan wato maudu'i na wannan rana. Aliman zo gare ki.
Madalla da aikin manaja, za kuma mu tafi kasuwa mu ɗauko talla. Barkanmu da dawowa. To a nan kuwa sunan wasu maguna guda uku aka yi, amma sai dai kuma kafin ranar sunan wasu sun sace mai jegon. Dalilin da ya sa ita kuma mai magen ke da suna Halima mai lakabin 'yar madara a unguwar Sheka ta kwanta a gadon asibiti.
Ana shirye-shiryen sunan 'ya'ya uku, 'ya'yan Beauty, Mageta, yau satin ta 2 da haihuwa. Saboda matuƙar son da nake mata yasa na shirya wannan suna. Amma dai a halin da ake ciki yanzu an ɗauke uwar magunan nan. Saboda matuƙar son da nake mata kwanciya ne a asibiti.
To amma fa sai dai duk da hakan bata fasa bikin sunan ba, ta shirya sunan ta yi wa jariran magen yankan zakaru, ta raɗa musu suna. Ɗaya daga cikin 'ya'yan magen ta ci sunan mai jegon da aka sace.
Da farko dai an tanadi wasu zakaru ne guda huɗu, an yi bukin ɗinsu tun kafin a san za a fara azumi saboda an ce tana da juna biyu. Gaskiya dai ita na sa mata sunan mamanta ne, Beauty. Akwai Jamis, akwai Fusi. Gaskiya yau ni zan iya cewa ina cikin abubuwa biyu. Ina cike da farin ciki sosai da Allah ya nuna min wannan rana, amma kuma ina bakin ciki ta wani fannin saboda babu uwar 'ya'yan nan. Kuma ina fatan kowa Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya. A gaskiyar magana dai an yi rabon cingom har kwali uku na gayyatan sunan. 'Yan uwa da abokan arziki kuma masu 'yan wayan nan dai an gayyace su ta hanyoyin sadarwa. An yi lemuna su dublans game da gayyatan abokanan arziki. Akwai DJ saboda kawai nishaɗantar da 'yan uwa da abokanan arziki.
Taron sunan dai ya haɗar da taron jama'a har da kiɗan DJ. Da jakadanmu Hassan Mamuda ya ziyarta ya ɗauko mana yadda kiɗan ya kasance ga mazantawarsu da wasu da suka ziyarci sunan.
Kukan mage.
Ta kyauta wannan taron da ta yi. Ban zata za ta yi wannan taron sosai ba, kuma gaskiya ta yi taro. Alhamdulillah, Allah ya sa a gama lafiya.
Shi isa muka yi farin ciki muka shirya wa suna. Eh, mun gayyaci mutane da yawa sosai, wa'yansu sun zo daga wata unguwar duk dan a taya mu farin ciki, kuma duk sun zo da yawa. Kaga dai yanzu ai ba farin cikin da za mu ci, isa muka yi farin cikin mu na sallah da na sunan magen da aka.
Kukan mage.
To ‘yar madara, muna miki addu'ar Allah ya sa a game jegon, ko don ta shayar da ‘ya'yanta, don kan soyayyarsu ta karya miki tattalin arziki da siyan madara, tunda dai ke ba jegon kike ba, bare ki haɗa su da naki ‘ya'yan ki shayar.
Daga batun na sunan 'ya'yan mage sai kuma mu je ga fanninmu na lafiyar jariran mutane tare da jakadiya Salma Hamisu Musa.
Masu sauraro, a wannan makon ma muna tare da Dr. Muhammad Abdulsalam da ke asibitin Aminu Kano, inda zai mana bayani akan yadda ya kamata a kula da jarirai da yara a lokacin zafi.
To shi dai yanayi na zafi a cikinsa yara, musamman ƙananun yara, suna buƙatar kulawa ta musamman a lokacin zafi. Abin da ake buƙata a yi musu shine su jarirai da ƙananun yara a riƙa ba su ruwa suna sha. Su jarirai tunda ya kasance ba ruwa ake ba su su sha ba wanda ake ma abin da muke kira exclusive breastfeeding, to ya kamata a riƙa shayar da su ruwan nono akai-akai a lokacin da aka shigo cikin wannan yanayi na zafi. Saboda abin da ke faruwa shine lokacin zafi yanayin ruwa da mutane suke rasawa, musamman yara da ƙananun jarirai haka, yana ƙaruwa. So dole a ba su abin da muke kira ƙari bisa abin da ya kamata a ce suna sha kullum. Wannan zai ɗan rage yawan asarar ruwa da suke daga jikinsu da kuma ƙarewar ruwa da yake yi a jikinsu. Abu na biyu shine jarirai da ƙananun yara suna jikinsu yana saurin ɗaukan zafi. Saboda haka sai a kula da irin yanayin kayan da ake sa musu lokacin zafi. Ana sa musu kaya mara nauyi wanda zai ɗan sa su su sha iska yanda jikinsu ba zai yi zafi ba, musamman jarirai. Kar a ce za a sa musu irin rigan nan ta sanyi kuma a ɗauko bargo ko shawal a ce za a lulluɓe su a jiki, dole ne jikinsu zai yi zafi. Sai ga a ɗauka zazzaɓi suke nan kuma a'a, lulluɓe sun da aka yi ne yake sa suna wannan zafi. Kuma in jikinsu ya yi zafi, ka gani, da kuma yanayi na zafi, ruwa da za su rasa daga jikinsu ta hanyar gumi ko wani abu haka za ga zai ƙaru. Saboda haka a kauce masa ma yara kaya wanda yake mai nauyi a lokacin nan na zafi.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamisu Musa, Baba Suda.
An gaida Maman Sabra, da fatan iyaye mata za su dinga kula da lafiyar jariran nasu tunda kun ga dai yadda ake kula da lafiyar jariran maguna. Sai kuma mu je ga fanninmu na dausayin ma'aurata tare da Malama Hadiza Balanti.
Namiji kimantawa, mace kulawa. Namiji wani shafi ne rubutun da aka yi a cikinsa yana cewa ina fatan a kimanta ni. Mace kuwa wani shafi ne rubutun da aka yi a cikinsa yana cewa ina fatan za a bani kulawa. Saboda haka idan aka kimanta namiji, shi kuma sai ya ba da kulawa. Idan kuma aka ba mace kulawa, ita kuma sai ta ba da kimantawar da aka nema a wajenta. Ya 'yar uwata mai albarka, kina ganin idan mace ta kimanta mijinta zai ƙi bata kulawa? Ko idan miji yana kula da matarsa za ta ƙi kimanta shi? Wannan ita ce tambayar da ne a gare ku, da fatan za ku samu abokan tattaunawa domin tattaunawa a junanku tare da samo bakin zaren. Allah ka datar da mu. Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa daga fanninmu na dausayin ma'aurata. Baba Suda.
Madalla da aikin malama, da fatan dai ma'auratan za su buɗe kunnuwansu da kwasar garaɓasa daga bakin malamar. Duka-duka da haka ne shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala, a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu, Aisha Ibrahim Abdul ce ta sada ni da ku, ni Maryam Ahmad Alim Manzo nake cewa mu kasance lafiya.